Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar abu kamar wasa wai da ƙaramar magana ta zama babba, sanatar nan daga jihar Kogi ta garzaya zauren Majalisar Ɗinkin Duniya gami da ƙarar shugaban Majalisar Dattawan kan cewa zargin cin zarafinta da take da'awa har yanzu fa tana nan akan bakanta. Idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi, za ku je da wata amarya ta rasa ranta bayan da wasu ɓata gari da ake zargin an hayo su ne domin kawai ɓadda amaryar ta ɓangaren wani tsohon saurayinta da aka kasa shi lokacin aure suka yi ajalinta. Muna tafe da rahoton mu na tanɗe-tanɗen Ramadan wanda da shi ne muke fatan ƙarƙare shirin a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Dambarwa dai na ci gaba da kasancewa wanda ta samo asali kusan makonni 2 da suka gabata bayan da aka jiyo sanatar nan daga jihar Kogi na zargin cewar ta gaji da irin matsin lamba da wariyar da ake nuna mata a zauren majalisar dattawan ƙasar nan sakamakon abin da ta kira dama dai can shi shugaban majalisar ya nemi ta ba da kai bori ya hau, wanda kuma kin hakan ne ta kai ga ana nuna mata irin wannan wariya, har ma dai a waccan rana majalisar ta wani abu mai kama da aka ci kwala da bado, wato dai gwari-gwari mai sauraro kai ne mai korafi kuma kai ne alkali. To sai dai daga bisani duk da ambata dakatarwar da aka yi wa sanatar na watanni 6, an dai gano sanata Natasha ta bayyana a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya har ma take ambata cewa ta taho ne kafa da kafa domin dai karar irin cin zarafin da ake mata, kasancewar an ganta 'ya mace ce mai ƙoƙarin tabbatar da nauyin da ta ɗauko na jama'arta. Wakiliyar Sadiya Abdullahi tana da ci gaban labarin.
Akpoti-Uduaghan ta ce tana fuskantar tsangwama a siyasa da kuma barazana saboda ta nemi a yi bincike na gaskiya kan zarge-zargen cin zarafi ta hanyar lalata da Akpabio. Ta ƙara da cewa ta yi kiran ne don kada duniya ta zura ido a yi shiru yayin da dimokuraɗiyya da haƙƙoƙin mata ke cikin tasku a Najeriya.
Daga garin Hadeja can a jihar Jigawa, wanda yanzu haka dai rahotanni ke bayyana an yi jana'izar wata amarya mai suna Ummul Khaira Abdulrahman bayan da ake zargin wasu mutane sun tsallaka har gidanta na aure suka kuma yi ajalinta. Wanda wannan dai yana zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da ake zargin wasu mutane ɗauke da bindigogi sun yi wa wani matashi kisan gilla, sai ga wannan labari mara daɗin ji na yankan rago da aka yi wa wannan baiwar Allah har cikin gidanta na aure, abin da ya babu daɗin ji. A cewar ƙungiyar ci gaban garin na Hadeja, suna amfani da wannan dama tare da miƙa saƙon neman ɗauki ga mai girma gwamnan jihar ta Jigawa da kuma rundunar 'yan sanda ta jihar har ma da sauran hukumomin tsaro da su yi abin da ya dace wajen kawo ƙarshen wannan lamari. Mai sauraro, ka bi mu bashi zuwa shirinmu na gaba. Yanzu kuwa bari mu je ga wakiliyarmu Aisha Mustapha Shehu ɗauke da rahoton ta na tanɗe-tanɗen Ramadan. Sai dai a yau jan hankali ne da likita ya yi akan lemukan da masu azumi ke sha domin gujewa wanda za a sha a kuma ƙare a gadon asibiti.
Masana a fannin abinci da lafiyar ɗan adam sun yi tsokaci game da wasu nau'o'in lemuka da ake haɗawa da sinadarai daban-daban waɗanda ka iya zama barazana ga lafiyar ɗan adam. Auwal Musa Umar masani ne a fannin cimakar ɗan adam, wanda ya ce a wannan lokaci na azumi akwai abubuwa da yake da matuƙar amfani ga al'umma su sani akan abubuwan da ake haɗawa a sha. Ya ce yawan amfani da lemuka daban-daban babbar barazana ce ga rayuwar ɗan adam.
Za ka ga cewar wannan lemukan da ake jikawa, za ka ga akwai wasu abubuwa ga an sa E330 ko kuma dai gashi nan dai abubuwa daban-daban, ko a sa E171. So duka wannan wani sinadari ne da ake cewa colorant. So wannan colorant din sinadarai ne wanda jiki baya iya nika su, ko kuma su sugar acidify, duka za ka ga wannan wasu abubuwa ne, imma dai kala, abin da ake cewa coloring agent.
Ya ƙara da cewa a cikin lemukan da ake sarrafawa akwai wasu sinadarai da ake ƙarawa wanda jikin mutum baya iya tacewa. Ya ce irin waɗannan sinadarai na jawo cutar daji da wasu cututtuka masu wahalar sha'ani.
Matsala ta farko, wannan abin idan mutum ya jima yana sha zai iya haifar da barazanar ciwon koda, wanda zaka ga yanzu ciwon koda yayi yawa musamman ga iyaye mata. Kowanne ana duba sai a ga akwai pyelonephritis ko kuma wani abu makamantan haka. Bincike ya tabbatar da cewa idan mutum ya jima yana amfani da shi ka iya janyo abin da ake cewa free radicals, wanda wannan free radicals din sukan iya zama samar da sinadaran da suke iya haifar da ciwon daji, wato kansa kenan.
Masana na jaddada cewa a kula da irin abubuwan da ake sha musamman a lokutan azumi domin gujewa matsalolin da ka iya tasowa daga amfani da abubuwan da ake sha da ke ɗauke da sinadarai masu illa.
A gaishe ki, Indo.
Bari kuma mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a hukumar Hizba, kotun mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa, wanda kotun a yau ta yi hukunci kan shari'ar nan da shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Najeriya, Malam Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari ya yi ƙara a kotun, a inda yake ƙarar Ustaz Abdallah Gadon Ƙaya kan zargin cewa ya aibata su, ya ci zarafinsu, har ma da fidda su daga addinin musulunci ta hanyar kafa musu kaulasan, har ma da yake cewa shi Abdallah Gadon Ƙaya a wasu jawabai da ya yi akan mambarinsa ya zarge su da cewa 'yan bid'a ne, kazalika ma masu yin irin abin da suke yi, ya ma fidda su daga musuluncin ɗungurungum. Sai dai a zaman kotun da aka yi tun a baya, lauyoyin wanda ake ƙara sun soki lamirin sauraron shari'ar ma, inda suke cewa ai babbar kotun ta hukumar Hizba ba mata da hurumin sauraron wannan ƙara. Kazalika suka ƙara da cewa hata shi kansa shugaban ɗariƙar ƙadiriyyar na Najeriya, Malam Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari, ba ma shi da hurumin wakiltar wani baƙadire ya kuma yi ƙara a gaban kotun. Don haka ne ma suka nemi kotun da ta yi watsi da ƙarar. Sai dai a waccan rana da ta gabata wanda ake ƙarar wato Abdallah Gadon Ƙaya bai zo kotun ba kusan zama shida da aka yi a shari'ar. Don haka ne ma dai a yau mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa ya zartar da ƙwarya-ƙwaryar hukunci, yana mai cewa batu na farko dai shi shugaban ɗariƙar Ƙadiriya yana da cikakken ‘yanci wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba shi dama ya yi ƙara a gaban kotu, musamman ma dai akwai wani abu da yake ganin yana da ‘yancin ya yi ƙara a kai. Kazalika kuma kotun ita ma a karo na biyu tana da hurumin da za ta saurari wannan ƙara. Don haka ne ma mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa ya umarnin cewa ya zama tilas yanzu shi Ustaz Abdallah Gadon Ƙaya ya kai kansa caji ofis, wanda 'yan sanda za su ɗauki bayaninsa, daga nan kuma su mai da shi kotu, kasancewar dama dai ƙara ce aka tuhume shi ta laifi. Barista Saifullahi Rabiu Alƙadiri da ke zaman lauyan masu ƙara ya bayyana cewa dama dai hudumi ne na kotu, kuma a yau dai kotun gashi ta yi hukunci, komai ya fito a fili walihan walihan.
Shi shugaban Kadiriya bisa wakilcin sauran ɗariƙun sufaye ana ƙorafi ne akan kalamai na ɓatanci ko tada tarzoma da ake zargin shi wanda ake kara yana yi, wanda wannan kalamai nasa a bisa fahimtar mu za su kawo tarzoma ko tada hankalin al'umma, kuma suna ɓatanci kai tsaye ga addinin musulunci. Su sun yi suka kan hurumi na shi mai shigar da ƙara matuka. Kotu ta yi rulin ta ce yana da hurumi ya shigar da ƙara kuma ya wakilcin sauran ƙungiyoyin addini a madadin su a shigar da ƙara, tunda ya zo da kansa da kuma lauyansa sun shigar da ƙara. Kotu ta yi rulin cewa iya da hurumin wannan. Na biyu, sun yi suka kan cewa ita kanta kotun ba ta da hurumi. Shi ma alƙali ya ce a fahimtarsa kotu tana da hurumi ta saurari wannan ƙara. Shine ya ce yanzu ya tura abin gaban 'yan sanda, ya yi umarni kuma na shi wanda ake ƙara din ko wanda ake korafi a kansa lalle lalle ya miƙa kansa gaban 'yan sanda don ya cike takardar bayanai ko abin da ke cewa post information report, ma'ana ya je ba da statement ɗinsa a ɗauka. Wanda daga nan ne su kuma 'yan sanda za su yi cajin sa su kai shi kotu. Bisa al'ada idan aka yi ruling irin wannan akan ba da dama wanda bai gamsu ba zai iya yin appeal cikin sati 2. Kuma kamar yadda ya ce ya yi wani ruling na ƙarshe cewar idan ya je ya kai kansa gaban 'yan sanda sun ɗauki statement ɗinsa, ma'ana za su caje shi da laifin da ake tuhumarsa da shi.
Sai dai duk yunkurin da muka yi domin ji daga bakin lauyoyin shi Abdallah Gadon Ƙaya a lokacin da aka fito daga kotun, babu wanda ya ce mana kanzil. A nan kuma an bayyana muhimmancin ci gaba da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, musamman ma dai a wannan lokaci na watan azumin Ramadana. Wannan kira dai ya fito ne daga shugabar ƙungiyar Ummu Sabirin Charity Foundation, Hajiya Khadija Umar Mato, wadda ta bayyana cewa ba tun yanzu ba sun shafa shekaru suna tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da ɗan abin kaiwa baka, ba wai a lokacin Ramadana kawai ba. Tana mai cewa duk da yanayi da kuma hali na tattalin arziki da aka shiga, amma dai hakan ba ƙaramin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi yake ba. Hajiya Khadija Umar Mato, shugabar ƙungiyar Ummu Sabirin Foundation, ta kuma jaddada cewa tallafawa mai ƙaramin ƙarfi wani al'amari ne da kacokan za ka sauya rayuwar wani tare da tsamo shi daga cikin ƙangin wahala. Don haka ne ma a ce wata digirin tsi suna yin duk yadda za su yi wajen kalatowa a kuma tattaro mai kwabo mai sisi domin dai ganin cewa an samu abincin da za a raba wa mabukata.
Gaskiya ne, ba ma duk shekara ba, duk wata ne muke ba su wannan kayan abincin. Yanzu wannan watan Ramadan ne, muna cikin watan Ramadan. Mun saba ma ba su kafin ma Ramadan din ya shiga. To wannan watan ne Allah dai ka abin da jinkiri sakamakon halin da mazauna ƙasar Saudiya suke ciki na rushe-rushen gidaje, hankalinsu baya jikin.
Daga bisani waɗanda suka amfana da wannan tallafin kaɓakin arziki ga abin da suke cewa.
Assalamu alaikum, ni sunana Hawwa'u Aliyu. Godiya ma ɗaya kenan, ka ji ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wannan baiwa taka Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Abinci duk wata ayin gayan ka saboda abincin baiwar Allah na kaga ƴaƴana marayu har makaranta na saka su.
Kai, godiya ba za ta misaltu ba wallahi tallahi, ba abin da za mu ce mata sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya duba gabanta da bayanta, Allah ya raba ta da sharrin makiya. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To da fatan dai Allah ya sa a babban mazubi.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Sani Haruna, sai kuma Aisha Rabi'u Musa, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani, nake mana fatan saduwar.